Akwai mutane da yawa waɗanda kake yin chatting da su a Facebook kuma baka so ka yi following ɗinsu. Da yawa mutane suna tambayar yaya za su yi unfollowing ɗin mutum. So wasu ba su san wannan hanyar ba. Da farko dai, bayan ka shigo cikin account ɗinka na Facebook, so za ka zo ka duba. Misali, za ka ga kamar mutane, kamar yadda kuke gani nan gurin an rubuta followers. So nan gurin wannan followers ɗin da kuke gani, so kai tsaye wasu ba su son su ga sun yi followers ɗinka. So kai tsaye akwai hanyar da za mu bi domin a yadda kai ma in baka so ka yi following ɗin wani, so za ka kauce wannan hanyar kuma za ka yi unfollowing ɗinsa. So da farko dai, dan uwa, kafin mu fara bidiyon, za mu so wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taimaka ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk bidiyon da muka saki a wannan channel ɗin. Kada ku manta ku taimaka ku yi wa bidiyon nan liking, sannan kuma ku tura shi zuwa yan uwa da abokan arziki da kuke musayar zumunci baki ɗaya. Kai tsaye idan har na zo kawai ina so in yi unfollowing ɗinka, kawai zan zo in taɓa in yi searching. Misali, sai in ce kawai bari in yi searching ɗin, sai kawai ina so in yi unfollowing ɗin kamar in ce Maryam misali, sai in yi searching. Bayan na yi searching, ga Maryam Maryam nan da yawa, amma sai in zaɓi wacce ce nake yin friend da ita. So bayan na taɓa wacce nake yin friend da ita kamar haka, so kuma bana so in yi unfollowing ɗinta, kawai kai tsaye sai in taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda uku. Bayan na taɓa ɗigo-ɗigo guda uku, kawai sai in je in taɓa nan gurin a find support or reporting. So kawai sai in taɓa kashi. Ina taɓa kai, abin da zan yi a nan gurin, in na zo kawai sai in taɓa wannan pretending to be someone ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, sai ka ɗauko ka yi amfani da wani wanda yake abokinka ne shi ma a ciki. Kawai sai ka taɓa. Kai kanka kake so ka yi amfani da kanka, ko kuma kana so ka joni da bayan wani ne, ko kuma ka goya da bayan wani, so ko kuma a celebrity dai, ya danganta ga wanda kake so ka yi amfani da shi. Amma dai shawara mafi a'ala, sai ka yi amfani da wani abokinka domin kada a ta gano cewar ko kuma kai ne ko kuma dai abu makamancin haka. Ya danganta, yana ɗaya daga cikin yadda ake yin hacking shi ma. So amma wannan kai tsaye ba hacking bane. Kawai sai ka taɓa wannan friend ɗin. So sai ka zaɓo wani daga cikin abokanka. Kawai sai in ɗauki wannan, sai in ce kawai bari in goya da bayansa. Kawai sai ka zo ka taɓa next. Bayan ka taɓa next ɗin, abin da za ka yi kawai sai ka yi submit. Bayan ka yi submit, a nan gurin zai nuna maka already pretending to be someone a friend. So kawai sai ka zo ka taɓa next again. Bayan ka taɓa next, idan kuka duba a nan tsaki a farko sama za su ce blocking, a na biyu kuma unfollowing. So wannan unfollowing din kawai shi nake buƙata, ba blocking ba ko kuma unfriend. So kawai sai in taɓa wannan unfollowing. So kaga already na riga na yi unfollow ɗinta, ma'ana kenan bana following ɗinta yanzu. Kai tsaye kawai sai yanzu in yi done. Bayan na yi done, already na cire following ɗin da nake mata kai tsaye. So wannan hanyar ita za ta baka damar a daina bin mutum, ma'ana bibiyarsa da sauran abu makamancin haka. Yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah kada ku manta, wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya raba wannan bidiyon zuwa yan uwa da abokan arziki. Assalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba.